Guys, Kabir zai dawo. Na ce Kabir zai dawo, wato a Alpha. An ɗan sake mana taɓa kalashin Kabir, wato wanda aka fi sani da Hrithik Roshan a fina-finai wanda ake sakewa, wato Nuwo Wo, an canza shi zuwa Alpha, inda za a ba mata su yi leading na wannan fim ɗin. Guys, duk wanda yake cewa wai baya son fina-finan mata actors a fim, idan ba ka kalli Alpha ba, ka yi missing, za ka yi missing na babban action film. Guys, Kabir zai dawo.
वो वेट कर रहे हैं तुम्हारा।
ये हमें बचाएगा।
Ga kaɗan daga cikin abin da zai faru a wannan sabon fim na Alpha. Wato guys, da farko da na kalli labarin, sai na ga akan cewa wai mace ne za ta leading na wannan fim ɗin, sai jikina ya mutu. Amma guys, da na kalli wace ce za ta hau kan wannan lead role na fim ɗin, sai na kalli Alia Bhatt. Guys, Alia Bhatt tana da action, tana na raina ta, amma da ta fito a wani fim na Hollywood wanda aka yi da ita da Gal Gadot, wannan yarinyar da ta fita a matsayin Wonder Woman, na kalli fim ɗin, na kalli irin action da ta zuba a wannan fim ɗin, na ce to gaskiya zaɓenta da aka yi ta leading role na wato fim na Alpha ya yi. Wato guys, YFR Spy Universe suna gunguje mu da fina-finan action masu daɗi. To wannan karon sai suka ce za su kawo mana mata su yi leading wannan role ɗin, inda jaruman cikin ya haɗa da Alia Bhatt, sannan kuma da Bobby Deol. Bobby Deol muna expecting nashi wato a matsayin boss ne, duk da dai yanzu an sake trailer, muka je muka kalli trailer, kaman ba shi bane zai leading na boss, amma ni na fi expecting zai zama boss a wannan film. Je ku kalli trailer, yana nan akan YouTube, sannan zan sake muku a cikin wannan wato handle na wani TikTok. Duk wanda bai kalla ba ya je ya kalla. Da ƙarshe, kuna ganin abinda YFR Spy Universe suka yi, suka canza shi zuwa wato suka ba wa mata leading na wannan na fim ɗin wanda muka sha kallon sa, wato War, suka maida shi Alpha. Kuna ga wannan yayi? Ku sa mana a comment section.